Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Direba na, kashi na 13. A babban falon gidan ta tsaya tana zazzare ido tana kallon mutanen da ke zaune. A hankali ta fara ganin ko ina yana juya mata. Cikin kuka ta furta, "Mami, kina ina? Ki fito ki faɗa min gaskiya. Na san Abba bai mutu ba." Sai kuma ta riƙe gashinta ta sulale ƙasa. Salati aka hau yi, Hajji Mariya ta yi saurin zuwa suka kama ta aka yi ɗakin Bilkisu da ita. Bayan wasu mintuna idanunta ta buɗe gaba ɗaya tana kallon mutanen da ke kanta. Wani ƙara da ta ƙwalla sai da ya gigita su dukkaninsu. Ta miƙe tana neman ta ruga, suka yi saurin riƙe ta. Wani fisgewa ta yi, Alhaji Ibrahim shi kaɗai ya iya riƙe ta gam. Aka kira likita ya yi mata allurar bacci. Idon ta ƙyar akan likitan har bacci ya ɗauke ta. Kallon Alhaji Ibrahim ya yi ya ce, "Tana neman rasa tunaninta fa, ya kamata ana kwantar mata da hankali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah ka ba mu ikon ceto rayuwar yarinyar nan. Amin," Hajji Mariya ta faɗa cikin damuwa. Sallama suka yi da doctor, ya rubuta wasu magungunan da za a siyo mata wanda za ta samu relief na ciwon ƙafar tata. Sannan ya ce zai zo washegari ya cire mata bandejin goshin nata. Wai me ke damun ka, Aliyu? Na ga duk ka bi ka shiga damuwa akan waccan banzar yarinyar. Ajiyar zuciya ya ce, "Umma, wallahi ina mamakin rasuwar mahaifin Janan." Ta ja tsaki cikin ɓacin rai ta ce, "To ko shi ne Alhaji Rabi, iya abin da za ka yi kenan. Mutumin da ya kashe maka mahaifi da mata har kake jin tausayinsa, ai yanzu lokaci ne da ya kamata a ce muna cikin farin ciki." Shi dai bai ce komai ba, illa kanshi kawai da ya dafe. Ina son dama ka zo ka nuna mana abubuwan da bamu sani ba. Sannan kuma kana sane da cewar wani satin za a ɗaura auren ku da Zura ko? Bai ce komai ba, kawai tashi yayi yana faɗin, "Mu je na nuna maku." Ta lura da shi sarai akan damuwar da ya shiga, amma sai ta share shi kawai. Janan sai ta yi sati guda tana hauka-hauka sannan Allah ya bata sauƙin abin. Yanzu ma tana zaune kamar koyaushe tana ta kuka. Bilkisu na gefenta tana bata haƙuri. Hajji Mariya ce ta yi sallama ta shigo. "Janan, kukan ne har yanzu?" Zama ta yi kusa da ita ta dafa kafaɗarta ta ce, "Janan, abbanki addu'a yake buƙata ba kuka ba. Ki sani wannan kukan da kike kina saka masa raɗaɗi ne." Cikin kuka ta ce, "Ina kukan takaici. Na bi son zuciya na yi abin da mahaifina baya so. Ashe ajalinsa na janyo masa. Ina da na sanin ƙin bin maganarsa da na yi. Gashi har ya rasu bai buɗe baki ya ce Janan na yafe miki ba. Sannan su mami sun tafi. Ban san ina suka shiga ba. Ta ya ba zan yi kuka ba? Ku bar ni in yi don Allah." Ki yi haƙuri Janan, haka Allah ya ƙaddara. Ban san ƙaddarar mutuwar Abba da rashin su ma. Da sauri Hajiya Bilkisu ta rufe mata baki tana faɗin, "Kina addu'a Janan." Jiki a sanye Hajji Mariya ta miƙa mata takardar ta ce, "Gashi in ji mami ta ce Abba ne ya ce a baki." Karɓar takardar ta yi ta kwantar da kanta kan katifar ta ci gaba da kuka. Su kuma suka tashi suka fita don ta samu damar karantawa. Sai ta yi kuka sosai ta samu nutsuwa sannan ta ware takardar ta fara karantawa. Zuwa gare ki ‘yata Janna. Na san ba za ki riski wannan takardar ba har sai na koma ga Allah. Lokacin da za ki karanta na san za ki karanta ne kina mai zub da hawaye tare da nadamar ƙuntata min da kika yi na auren wanda ba zaɓi na ba. Janan, duk da na san ba kya jin magana, amma ban ɗauki abin da kika yi a komai ba sai ƙaddara, kuma babu yadda muka iya da hukuncin Allah. Janan, ina matuƙar son ki, ban taɓa jin son ki ya ragu a raina ba. Ku uku Allah ya bani, don haka na fi son ku fiye da komai a rayuwata. Duk ranar da na yi muku wani abu kuka ji haushi, a ranar bana rintsawa saboda yadda nake jin ku a raina ya fi ƙarfin wasa. Amma ina dannewa ne saboda in muku tarbiyya mai kyau, bana son na sangarta ku. Ko da kika ga ina korarki idan kin zo gida don in hukunta ki akan laifin da kika yi ne, daga ke har mamin naki, na san ba ku taɓa hango abin da na hango muku ba. Ba wai ina ƙyamar talaka ba.
A'a, ina gudun irin cin mutuncin nasu da zarar ka mayar da su inuwa. Ban ce kowane talaka haka yake ba, ban kuma ce daga yanzu ku riƙa ƙyamar talaka ba, a'a, ina son ku yi bincike sosai akan duk abin da kuka saka a gaba. Sannan ina son sanar da ke cewa Salman bai mutu ba. Na ce miki ya mutu ne saboda in fitar da ke daga damuwar da kika shiga kuma in mantar da ke shi. Tabbas Salman mutumin kirki ne Janan. Don ko da na raba ku da shi bai taɓa min ko da kallon banza ba har ya bar garin nan. Na hana ki auren shi ne saboda ba ya da asali Janan. Amma ki sani Aliyu ya yi min babbar illa. Sannan ni ban san inda dukiyar shi take a gidana ba, saboda ban san inda aka sare bishiyar da yake faɗa ba. Gadon ku yana hannunsa, idan har ya cinye muku Allah ba zai bar shi ba. Sannan ki ƙara sanar masa ina nan ina jiran ranar da za mu tsaya ni da shi a mana hisabi don ban yafe masa ba. Ina son ki nemi gidan wani Malam Lado a cikin Katsina. Yana wata unguwa filin Samji. Ki ce masa ya yi miki kwatancen gidan wani wanda ake kira da Alto, sarkin gini, a cikin garin Nijar. Ban san wane gari ba ne. In kika je, mutumin ko bai biyo ki ba zai faɗa miki inda bishiyar da suka sare take, don shi ne da yaransa suka yi aikin gidan duka. Ban faɗa wa kowa ba ko da a kotu domin na san shari'a ha'inci aka yi. Ban faɗa wa ko su Fahad ba, ke na zaɓa na kuma faɗa miki, ki je ki farauto muku ‘yancinku, ki amso muku dukiyarku Janan. Ke na wakilta, don haka tafiya ta kama ki da zarar kin ga saƙon nan kar ki zauna. Daga ƙarshe ina muku fatan alkhairi a sauran rayuwarku. Ina fatan za ku ci gaba da rayuwa cikin jin daɗi da aminci. Na yafe miki duniya da lahira, ni ma ki yafe min ‘yata. Kuka har sarƙe mata yake yi, tana yi tana magana tana faɗin baka min komai ba Abbana. Na yafe maka Abba. Kasancewar gidan babba ne su ma ba su jiyo kukanta ba har tai ta gama ta kwanta lamo tana yin kukan zuci. Shigo Alhaji Ibrahim ce ya sa ta ɗago kanta tana hawaye. ‘Yata kukan ya isa haka. Mahaifinki kowa ya shaida shi mutumin kirki ne. Har aka kai shi makwancinsa mutane suna kukan rashin adali. Yana kwance cikin jin daɗi amma ke kina ɗaga masa hankali. Kina so ya riƙa jin azaba da raɗaɗin kukan da kike masa. Ta girgiza kai tana goge hawaye wani na ƙara zubowa. Abu ɗaya zaki masa wanda zai ji daɗi ya kuma san ya haihu shine addu'a. Kar ki wasa da yi masa addu'a kin ji? Ta ɗaga kai alamar to. Haka ya ci gaba da mata nasiha cikin rarrashi. Da sallama ta tura ƙofar ɗakin ta shiga. Dama Umma ta ce kina nan kina kuka. Raihan ta faɗa lokacin ta ƙaraso jikin gadon ta zauna. Wasu sabbin hawaye ne suka fito daga fuskar Lubna. Ta saka hannu ta goge sannan ta fara magana. Dole duk ranar da na tuna Janan na yi kuka. Ke, na san Janan ba za ta taɓa gogewa a zuciyata ba. Haka ne Lubna, wallahi ni kaina ina jin Janan a cikin jinina. Lokaci guda na shaƙu da ita, yanzu haka Ummi na faɗa take min akan me yasa ban kawo ta suka ci gaba da zama a gidanmu tunda akwai extra rooms. Lubna na hawaye ta ce, ni fa saboda Janan Daddy ya hana ni fita ko ina don kar in je gidansu. Wallahi ina da na sanin barin Janan ta yi soyayya da Aliyu. Ashe ba alkhairi ba ne, shi yasa har muka yi faɗa da ita a kan shi. Tun da yarinta muke tare da Janan, tare muka yi primary, secondary school sannan muna tare a high institution. Amma a ce rana ɗaya na bar ta ta bar ni. Saboda Janan ba ta da lafiya na ƙi ci gaba da karatu har sai da ta warke muka fara poly tare. Amma a ce yau an raba mahaifina ya mana tsakani da ita. Kuka sosai take, Raihan ta rungume tana rarrashi. Turo ƙofar da aka yi ne ya sa Raihan ta juya ta ce kin ga Umma kukan take. Ai ni har na gaji da kukan Lubna, ki rarrashe ta dai ke ƙila ta yi magana, ta ji maganar ki. Fita ta ja musu ƙofar. Lubna dan Allah ki bar kukan nan. Dole in yi kuka Raihan. Abba ya rasu ban je masu gaisuwa ba gashi an ce sun bar garin ya zan yi. Haƙuri mana.
Allah ya sani ba da gangan muka yi ba, ni ma ban san rasuwar Abba ba sai jiya, kuma yau ina zuwa na tarar wai Aliyu ne a gidan. Da na fito na tambayi wani a waje sai ya ce sun bar garin kuma bai san inda suka koma ba. Kin ji fa, gaskiya Aliyu azzalumi ne. Raihan, wallahi sai yanzu na ƙara da na sanin ƙin faɗa wa Jalal da muka yi. Na san da ya yi wani taimakon. Haka ne, gaskiya ba mu kyauta ba. Jiya ma mun yi waya da shi. Ya tambaye ni tana zuwa school, na ce masa eh. Ni ban san ta ina zan fara masa bayani ba. Amma ya ce min sai upper week zai shigo Kaduna. Idan ya shigo kawai mu sanar da shi. Dan ƙaryar ba inda za ta kai mu. Yauwa, credentials ɗin Janan komai da komai yana hannunki? Eh, ki bani. In na shiga school gobe zan je in mata deferring dan bana son ta rasa karatunta. Amma Raihan, me yasa ba za ki bari mu ga yadda Allah zai yi ba? Ko za ta dawo? Lubna, mun kusa fara exam. Yaushe kike tunanin za ta iya yin covering bayan tana cikin damuwa ko da ta daɗin ma? Kawai ki bani, wannan ita ce hanya mafi sauƙi. Tashi tayi a sanyaye ta ɗauko mata ta bata, suka yi sallama ta tafi. Yana kwance yana juyi akan makeken gadon Abba wanda a yanzu ya zama mallakinsa. Hankalinsa gaba ɗaya a tashe yake. Yau satinsa 2 kenan bai saka Janan a idonsa ba. Bai taɓa tunanin ta shiga ransa ba sai yanzu da bata gaban shi. Da kuma gani yake yi da kawai ya tsane ta, baya son ganinta, amma yanzu babu abin da yake son gani sama da ita. Ya je gidan Alhaji Ibrahim har sau biyu, amma ko farfajiyar gidan mai gadi ya hana shi shiga bare ya samu ganin Janan. Sai shi unguwar ma ta ishe shi, babu wanda yake mu'amala da shi, kowa ya tsane shi. Ko a masallaci mutane ba sa musabaha da shi. Ko dan an san shi a da direban gidan ne shi yasa suke masa gani-gani? Ni ko me zai faru ba zan bar gidan gadon mu ba saboda a nan na girma. In ba su yi mu'amala da ni ba wasu za su yi, ya faɗa a zuciyar shi. Ummi ce ta turo ƙofar cikin sallama ta shigo ta zauna. Lafiya? Ya faɗa yana kallon ta. Yaushe zan koma makaranta? Kuma Umma ta ce za ka koya mana mota tunda akwai motoci. Ba zan koya miki ba. Yarinya, tun kafin ki waye har kin san ƙarya? Ya faɗa rai a ɓace. Tashi tayi tana turje-turje ta fita. Sai ga ta sun dawo da Umma. To mara kunya, na ji saƙonka. Tashi yayi zaune ya ce, Umma, wani ƙarya ta je ta faɗa maki? Maganar koya mota dole ne a koya mata ita ma. Umma, rufa min baki, ka bi umarni na kawai. Knocking suka ji ana ta yi, don haka duka suka yo waje don sun san babu wanda zai neme su. To waye haka? Yana buɗe ƙofar idonsa ya dira akan nata. Gaban shi har faɗuwa yayi yadda ya ga idanun nata kamar sun juye. Oh, ke ce kika dawo? Umma ta faɗa tana ƙoƙarin fitowa. Bata ma kalle ta ba kawai ta ce, ba dawowa na yi ba, na zo karɓar takardata ne. Ina nufin ka sake ni Aliyu, ta faɗa idanunta cikin nasa. Kun zo a daidai gaɓar da ya dace, daman saki ai ko baki ce ba zai maki shi. Don haka na baka damar ka sake ta saki uku a take a nan. Ya kasa ɗauke idonsa akan Janan sannan ya kasa magana. Ka sake ta na ce. Umma, ba zan iya ba. Idan na saki Janan ina ganin babu adalci a lamarin. Ƙarya kake Aliyu, Janan ta faɗa tana nuna shi da yatsa tana ƙara faɗin, dole ka sake ni, wallahi kai baka isa ka yi min illa ba kuma in ci gaba da zama da kai. Har yaushe ka san adalci? Ai baka da adalci, kai azzalumi ne. Ta ƙarasa maganar tana kuka. Umma ta kalle shi cike da mamaki ta ce, in ce ka sake ta amma kana ce min ba za ka iya ba. Ki yi haƙuri Umma, ba zan iya sakin ta ba. Sakin baki Ummi tai tana mamakin yayan nata. Umma kuwa ƙara ƙara faɗi take, wallahi sai ya saki Janan, yana faɗin ba zai iya ba. Cikin matsanancin kuka ta ce, ka yi shari'a da mahaifina ka ci galaba, to ka sani a wannan karon ni zan ci galaba, za mu tsaya gaban alƙali da kai, dole ne ka sake ni, ka jira sammaci daga kotu. Da sauri ta juya ta fita tana ci gaba da kuka ta kuma tana da ƙuduri da yawa a kan. Tana fita Umma ta kalle shi ta ce, wallahi idan baka bi ta ka sake ta ba ban yafe maka ba. Kawai muna zaman lafiya a nemi maida mu kotu? Shiru kawai yayi bai ce komai ba. Zaka sake ta ko na tsine maka? Umma, ka sake ta nace. Jikinsa a sanye ya fita. A tsaye ya ganta jikin gate ɗin tana goge hawaye. Shi ma hawayen ya ji suna ƙoƙarin zubo masa, yayi saurin dakewa ya ce, Ba sai na wahalar da ke ba wajen zuwa kotu, ki je na sake ki saki ɗaya. Kallon shi tayi, wasu hawayen na zuba a idonta ta ce, "Da ma ka ƙara biyun, dan na gama zama da kai Aliyu. Ni kuma ina saka ran zama da ke a nan gaba. Ina son ki Janan." Yana faɗa yayi saurin wucewa ciki, ta bi ƙofar da kallo. Bayan auren su bata taɓa jin ya furta mata kalmar so ba sai yau. Kallon gidan Alhaji Ibrahim tayi tana hawaye, dan ba za ta koma ba saboda sun hana ta tafiya ko ina, shi yasa ta yanke hukuncin tafiya ba tare da yi masa sallama ba. Tana tafiya tana waiwayen unguwar da ta san ba za ta taɓa komawa cikin ta ba. Hankici ya ɗauko yana goge zuffar goshinsa, sannan ya juyo ya kalli Momma ya ce, "Wallahi Momma, babu alamun za mu ga yarinyar. Kin ga duk kwatancen da ake ba zai kai mu ba. Yau kwana 2 kenan muna garin nan, babu alamun za a ganta." Haka ne Muhsin. Ni ma na fara fidda rai da ganinta, amma zan ci gaba da addu'a Allah ya sada mu da ita da alkhairi, dan duk ranar da na ganta tabbas na maka mata. Mata kuma Momma? Eh. Wannan ƴar ƙauyen wallahi na tsane ta, ni ƙyanƙyami ma nake yi. Ƙyanƙyami kuma? Wallahi Momma bana ƙaunar ƴan ƙauye. Ba ka ƙaunata kenan. Momma, dan Allah ki daina faɗan haka. Dole na faɗa saboda kana faɗa min ka tsani wadda ta yi silar samun lafiyata. Ni ban ce haka ba. To ka sani in har na ganta, ko da ka yi aure za ta kasance matarka ita ma. Bai ce komai ba, kawai ya nufi inda motar su take ya shiga. Maganar da na maka ne ya sa ka ɓata rai? Murmushin dole yayi sannan ya ce, ta ya zan yi fushi da ke Momma? Ok, mu shiga cikin Kaduna. Ina son shiga Central Market in yi 'yar siyayya. Ok, ya faɗa tare da jan motar. Suna cikin tafiya Momma tana yi masa faɗan driving ɗin da yake da gudu. Gudun ya yi yawa. Murmushi yayi yana faɗin, "Momma, ai na fi son na koma Yola yau." To ai sauri yana daga cikin aikin shaiɗan. Ko kana son mu yi accident? Kai haba Momma. Daina faɗa ma Allah ya ƙi. Ya taka birki tun daga nesan amma bai tsaya ba sai da ya je gabanta. Ya yi sama da ita sannan ya dawo da ita ya yi wurgi a tsakiyar titi. Hakan ya faru ne da tafiyar da take yi tun daga layinsu har zuwa bakin titi, ba ma ta san me take ba tsabar tunani. Momma ta yi saurin runtse ido tana salati, shi ma salatin yayi tare da saurin buɗe motar ya fito. Momma ma da sauri ta fita, lokacin Muhsin ya kutsa cikin mutane bai gane fuskarta ba saboda yadda jini ya wanke ta ya yi mata hawaye. Momma kuwa tana zuwa ta gane ta, da sauri ta saɓe ta ta yi mota, shi ma da sauri ya shiga. "Muhsin, mu tafi asibiti, kai sauri." "Momma, ban san asibiti ko ɗaya a garin nan ba," ya faɗa a gigice. "Ka tambayi wani a kwatanta maka." Da sauri ya yi gurin mutanen ya tambaya. Suna tsaye a bakin emergency, Momma ta kalli Muhsin ta ce, "Ina maka faɗan driving da gudu sai ga darasi ka gani. Allah ya tashi kafaɗar yarinyar nan." "Amin Momma. Mun zo neman ta sai gashi Allah ya haɗa mu da ita a yayin hatsari." "O Momma, wai ita ce?" "Eh mana, baka gane ta ba ne?" "Eh," ya faɗa a sanyaye a daidai lokacin da likita ya fito. "Ku kuka kawo patient ɗin nan?" "Eh, mu ne," Momma ta faɗa. "Ku biyo ni office zan muku bayani." "Okay." Suna zaune a office duk sun maida hankalinsu ga likitan. Sai da ya rubuce-rubuce sannan ya ɗago kai ya kalli Muhsin. Ta bugu sosai amma mun yi nasarar tsaida jinin. Sai kuma cikin jikinta alhamdulillah bai samu Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, suka ji an faɗa a sanyaye. Dukkansu suka kalle ta da mamaki yadda aka yi ta taso ta zo. Mamma da sauri ta taso ta je bakin ƙofar ta dafa ta ce, "Me yasa kika taso? Ba ki da lafiya fa." Na shiga uku. Don Allah ka faɗa min gaskiya. Ta ya za a ce ina da ciki? Wallahi ban taɓa sanin wani ɗa namiji a rayuwata ba. Shi ma likitan da sauri ya taso ya zo gabanta ya ce, "Ba ki da lafiya. Ta ya kika taso? Ina nurses ɗin?" Idanunta a jujjuye take kallon shi. Wasu zafafan hawaye suka sauko a fuskarta. A hankali ta sake faɗin, "Rayuwata ta gama lalacewa." A haka ta silale za ta faɗi. Mamma ta yi saurin riƙo ta tare da jijjiga ta cike da fargaba. "Kar ki mana haka, don Allah ki tashi," Mamma ta faɗa tana jijjiga ta. Nurses ne suka shigo aka ɗauke ta aka mayar da ita gadon.
Sai a lokacin ta dawo hayyacinta, ta buɗe idanunta, wani mugun zugi take ji a ƙafarta yayin da wasu hawaye ke ƙara fita a idanunta. Kina son ƙafarki ta ruɓe? Likita ya faɗa lokacin da ya zo daidai kanta. Bata kalle shi ba, sai dai hawayen da ke idanunta ba su daina zuba ba. In dai kina so ƙafarki ta warke, sai kin daina taka ta. Ko baki san kin samu karaya a ƙafarki ba, ga kuma ciwo, ki daina takawa, ki haƙura har ki samu lafiya. Idanunta ta lumshe saboda yadda ta fara ganin ɗakin yana juya mata. Mamma ta zauna gefen gadon ta riƙe hannun Janan tana kallon fuskarta cike da tausayi. Muhsin ya ja tsaki sannan ya ja kujera ya zauna yana kallon Janan tamkar ya dake ta, yana ta addu'ar kar su haɗu, amma sai ta ƙara shigowa rayuwarsu. Na gode ma Allah da ya kasance ciki ne da ita, da yanzu an liƙa min jarabar auren 'yar ƙauye ko wahala. Ya yi magana a zuciyarsa, sai kuma ya mayar da kallonsa ga Mamma wadda ta ƙura wa Janan ido tun lokacin da ta zauna. Mamma, yaushe za mu tafi Yola? Ɗago idanunta ta yi ta kalle shi ta ce, sai mun ga abin da Allah ya yi. Ka ga ai ba ma tafi mu bar ta a wannan halin ba. Mamma ta faɗi ƙauyen da take, sai in kira iyayen nata, idan ya so sai mu ba su kuɗin da za su iya ci gaba da jinyar ta, mu mu tafi. Saboda rashin adalci? A'a, amma na ga ko muna nan ko ba mu nan za ta samu lafiya. Kin ga na bar aiki kwana 2 kenan ban je ofis ba, Mom. Muhsin, za ka iya tafiya, ni ka bar ni a nan. Ai na san hanyar Yola tun kafin na haife ka. To zan taho idan ta warware. Mamma ta faɗa rai a ɓace. Ku tafi kawai, suka ji ta faɗa. Na gode da kawo ni asibitin da kuka yi. Ku tafi kawai, ni na san tawa ta ƙare. Duk maganar da take idanunta a rufe suke. Shiru suka yi, ba su ce mata komai ba. Muhsin ko kallon ta baya son yi saboda takaici. Masu sauraro, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.